Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Masu sauraro, kada ku manta da ku danna mana subscribe da liking da sharing da comment domin samun sabbin shirye-shiryenmu. Wasan ƙanin miji kashi na 8. A saɓule kuma kamar ta yi kuka, ta zauna a gabansu. Ta aje takardunta a gefe, kaɗan ya rage ta fashe da kuka. Mominta da Ismail ke nuna mata yau ita ce bare a cikinsu. Don kurum ta yi kuskure a rayuwarta. Ta kai bayan hannunta tana share hawaye, ta kasa cewa komi. Zuciyar uwa ta soma rusuna, amma Ismail sai ya hau faɗa. Lafiya zaki zo ki sa mutane a gaba kina yi musu kuka kamar su suka saki ki je ki zama 'yar iska, ki ci amanar aure? Sai ta ida ta rushiya da kukanta ta ce, "Na tuba momi, na tuba, na bi Allah na bi ku. Ismail, wane ne baya kuskure a rayuwarsa? Idan kun juya min baya, ina za ni? Idan kun watsar da ni, wane ne zai tallafe ni? Dan uwana, ka yi min aikin gafara kamar yadda nake nema a wurin wanda na yi wa laifin, amma ba kai ba." Ya tsaki ya soma tattara kuɗin yana zubawa a jaka, ya ce da momi idan za su tafi kaiwa sai a gaya mani in raka su. Momi ta ce babu laifi, ya sa kai ya ficewarsa. Laila wadda ke durƙushe har zuwa lokacin a gabansu bata daina shekar kuka ba, kukan da ya taɓa zuciyar momi ko ta ƙi Allah. Ta miƙa hannu ta kama tattausan tafin hannunta ta ce, "Ya isa, ya isa." Tana goge mata idanu da gefen abayarta. Da ƙyar ta tsaye da kukan, ta jawo fayil ɗin da ke gabanta, ta ciro takardar ɗaukar aiki ta miƙa mata. Momi ta sanya gilashinta tana duba, ta miƙa mata ta ce, "Masha Allah, yaushe zaki fara zuwa?" Ta ce sati mai zuwa. Ta ce gashi kuma za a yi auren Ismail sati mai zuwa. Ta ce wa zai aura? Ta ce Sujud. Sai Laila ta ɓangare baki tana dariyar farin ciki. Sujud diyar yayar momin su ce, tare suka taso da Lailan tun suna ƙanana. Ba za ta ce Sujud ƙawarta ce ba, don ita ba ta ƙawance. To amma ‘yar uwarta ce da suka san juna suka fahimci juna. Sai da suka zo shiga jami'a ne suka rabu, inda Sujud ta tafi ƙasar Siriya ta yi karatu akan likitanci, Laila kuma ta yi a nan Al-Azhar ɗin Alkahira. Biki sosai suka yi irin na al'adarsu. Laila na kan gaba akan komi, aka kawo Sujud nan gidansu, part ɗin Ismail, kasancewar gidansu ƙaton gaske mai sassa daban-daban. Laila ta shirya sassan sosai, kai ka ce fadar wani gwamna ne, kasancewar al'adarsu miji shi yake yin komai na kayan ɗaki. Musamman suka fita Oman don sayayyar kayan da za a zuba a gidan ita da Momi. Ganin irin rawar jiki da wahalar da Laila ta sha a shagalin aurensa yasa ya soma sakar mata. Amma ko an gode bai ce mata ba, duk da ya lura sayayyar da aka yi ta zarta ta kuɗin da ya bayar. Ita kanta amarya Sujud ta lura da basar da Laila da Ismail ke yi a 'yan kwanakin da ta yi a gidan, amma ta ja bakinta ta yi shiru don ba ma abociyar magana ba ce. Bayan bikin ne Laila ta mayar da hankali akan aikinta. Wata rana idan ta fita tun 8 sai 6 na yamma. A ƙarshen satin ne kawai take zaman gidan, kuma zuwa lokacin Ismail ya saki ran shi da ita. Ya yarda ba wai sai mutum yana ɗan iska ba ne kawai yake yin iskanci ba, a'a, ɗan kirki ma ƙaddara da yanayin rayuwa kan kai shi da aikata laifi ko ba don son ran shi ba. Sai dai mu yi ta addu'a Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyoyinmu, ya raba mu da son zuciya, ya nisanta mu da kaidin shaiɗan. Amin. Ko da jirgi ya sauke su Sa'id da Hajiyarsa a garin Bauchi, ba su ƙara ganin Muhammad ba. Shi Sa'id ne ya masu shatar mota suka nufo Jama'are, don ya lura a yadda yayin ke tunzure da shi, in aka bashi wuƙa zai iya burma masa, haka in yana da bindiga zai iya harbe shi har lahira. Don haka salin alin ya wuce Jama'are shi da Hajiya. Muhammad yana kwance a sofa na falon gidan shi yana busa hayaƙin Marlboro, idanun shi a rufe. Tiryan tiryan yake tariyo rayuwar shi da Laila tun haɗuwarsu a babban filin jirgin saman Egypt. Sai rako mahaifinsu zai tashi zuwa Najeriya. Ya tuno gwagwarmayar da ya sha wajen neman aurenta, domin Hajiyar shi sam ta ƙi amincewa a dan a cewarta ba ta son kwashe-kwashe da rore-rore. Marigayi mahaifin shi ya taya shi tsayin daka ya samu abin da ransa da zuciyarsa ke so. Ya tuno irin soyayyar da suka gudanar a kwanakin amarcinsu, wanda har gobe ba a samu macen da yake so ya kuma ke ƙauna ya amincewa irin Laila ba. Ya kuma tuna cewa tun daga wannan lokacin Laila bata ƙara yin zaman farin ciki a gidansa ba. Ta yi haƙuri har ya ƙure ta domin ba shi da lokacinta. Idan har za a zauna auna ne a mizani, to alhakin koma menene Laila da Sa'id suka yi to yana wuyansa, kuma nashi laifin zai rinjaya. Bai san yana son Laila ba sai yau da ta kubuce masa. Zuciya ta kuma tunkuɗo shi ta ce ya je ya ɗan huce akan Sa'id kawai ko ya rage asara. Daga baya kuma ya ce, to dan na daki Sa'id me na yi? Yaro mai tsoron Allah da harshe ɗaya, dukan da ba zai rage komai daga suyar da zuciyar shi ke yi ba. Ya tabbatar ya yi rashi tun da ya yi saken da ya rasa Laila mai kyau ta yi da haƙuri da tausasawa a gare shi. Ko ɗaya Ba za a haɗa Laila da Aisha ba ta fannin komai. Shi dai kawai ya karɓi aurenta ne don ya faranta ran Hajiya, amma soyayyar ta gaba ɗaya in za a ɗora ta a sikeli bata wuce cikin cokali ba. Ai gaba da gabanta wai aljani ya taka wuta. Me zai iya huce abin da Sa'id ya yi masa? Babu, ya riga ya cuce shi. In ma kotu ya kai shi, ƙarshe ma wataƙila shi zai je belinsa. Idan ya doke shi bai wuce ba, idan ya yi masa Allah ya isa, idan alhaki ya lalata shi, komai a kansa zai ƙare. Bai ankara ba ya ji wata irin azaba a 'yan yatsunsa. Tuni tabar ta ƙare har ta soma cin yatsun hannunsa. Ya jefa ta ashtray na silba da ke gabansa, ya buɗe idon shi sakamakon tsayuwar mutum da ya ji a kan shi. Aisha ce ta ce, "Majnun na Laila, za ka iya tashi mu yi break ɗin ne ko Misira za ka koma a baka tunda bikon bai yiwu ba?" Ya balla mata harara ya ce, "Idan komawar zan yi, za ki iya hanawa ne?" Ta kyaɓe baki ta ce, "A'a, ko ban da abin yi ba abin da zai kai ni inda ba a so na." Ji kake fau ya wanke mata fuska da yatsun shi biyar har sai da ta ga wuta da taurari. Ta kama kuncinta duka biyu ta sunkuya tana neman ƙwayar idanunta da ta neme su ta rasa na wucin gadi. Da ƙyar ta ce, "Ni kamara daga magana Muhammad?" Ya tsaki ya yi bol da center table ɗin gabansa na gilashi tsantsa. A take ya ragargaje ya yi sama fu kamar zai bi ta kanta. Ta kwafa ta miƙe ta ce, "Wallahi ka mara aurenka." Ta ɗakinta tana kuka tana haɗa kaya. Azahar a Jama'are ta yi mata. Bata nufi gidan Hajiya ba don ba sulhu take nema ba, gidan iyayenta ta nufa. Kwananta 2 Hajiya bata san ta zo ba. Sai mahaifinta ne Malam Adamu ya zo yake gaya wa Hajiyar yadda aka yi. Hajiya ta girgiza kai ta bashi haƙuri, ta ce za ta ɗau mataki, ita ma za ta yarda da komai amma ban da duka, amma ya yi haƙuri ya turo mata Aishar ta zauna a wurinta kafin ta kira shi. Malam Adamu ya gyara zama ya ce, "Hajiya, idan Muhammadu baya son auren nan, ina ganin gara a raba shi cikin mutunci ba tare da zumunci ya lalace ba." Dan ta faɗi abubuwa da yawa waɗanda abin dubawa ne a cikin auren. Ta ce sai ta yi watanni 3 bata gan shi ba, kuma bai neme ta a waya ba. Sannan in zai tafi bata isa ya yi mata sallama ba, sai dai ta ga kuɗi a kan tebur. Haka in zai dawo, Allah ya ga zuciyata, ba don kuɗi na wanke Aisha na bawa Muhammadu ba, sai zumunci da mutuncin da ke tsakanina. Hajiya kamar ta yi kuka ta ce don Allah ya bata lokaci ta kira shi, in Allah ya yarda za ta tsawatar. Kwana 3 kenan Hajiya na buga layin shi ana gaya mata a rufe yake. A lokacin ma shi yana Bangkok, daga can ya wuce Australia yana yi wa jirgin Virgin Atlantic lodi. Sai da ya kwashe watanni 3 cur sannan ya yo Bauchi, bayan motar shi fal da tsarabar Hajiya da Sa'id ɗin da ba shi da yadda zai yi da shi. Hajiya na sallar walha ya ɗaga asabarin ɗakinta, kasancewar ana zabga sanyi. Ƙamshin turarensa kawai da ta shaƙa ta san cewa shi ne. Ya sallama ya shigo ya kwanta cikin kujera yana waya. Bata bi ta kansa ba sai da ta gama sallolinta da lazuminta sannan ta aje mayafi gefe ta juyo ta dube shi. Kawai bata ce da shi komai ba dan baƙin cikin da yake shaƙa mata. Allah ya yi yawa da shi. Sai shine ya rufe wayar ya sauko ƙasa yana murmushi ya ce, "Barkanku da safiya Hajiya, na same ku lafiya?" Ɗaɗa ne sanda yake yaro idan ya bata haushi irin haka carbinta za ta jawo ta tsutsula masa. To yau ma tunanin da ta yi kenan. Sai dai kuma da ta dubi girmansa da haibarsa haɗi da kwarjinin da Allah ya yi masa, sai ta rasa ta ina za ta tsula mai carbin ya ji zafin shi a jikin shi. Ko ina guraye ne murɗaɗɗu na ingarman namiji mai cikar halitta, ma'abocin haiba da kamala, sai birkitaccen hali da babu macen da za ta jure shi. Dole ta aje carbinta a gefe ta dube shi cikin ido ta ce, "Barka ka dai." Ko a kwalar rigarsa don shi ya manta ma da wata Aisha, ya soma bata labarin irin tafiye-tafiyen da ya yi a wannan tafiyar. Ta gaji da soki burutsun da yake mata ta ce, "Duk na ji, ka samo kuɗi ko?" Ya ce, "Sosai kuwa Hajiya, dan na yanke ma can gidana na Bauchi zaki koma, ni zan koma Old GRA." Ta jinjina kai ta ce, "To iyali fa?" Ya ɗan duru-duru na rashin sanin abin cewa, dan shi tun lokacin da Aisha ta sha mari bai ƙara tuno ta ba. Ya ce, "Tana can Bauchi, dan kai tsaye nan na yiwo ban je gidan ba." Haushi ya kashe bakin Hajiya bai da'u, ta rasa me za ta ce masa. Ta girgiza kai ta ce, "Na tabbata ba haka ƙwarorin nan suka barka ba. Yanzu abin da kake yi wa aurenka ka kyauta kenan? Baka ma san takamaiman inda matarka take ba, ka kama 'yar mutane kuma 'yar uwarka da duka kamar jaka aka aura maka. Tunda kai mata dukan ka haure kai tafiyar ka ba tare da ka damu da halin da take ciki ba. Balle ka binciki lafiyarta, wai sunan tana matarka." Ya katse ta da cewa, "Ni fa Hajiya ban ɗauke ta ba, marinta kawai na yi da na ga za ta kawo min rashin kunya. Wato zuwa ta ce na da ke ta kenan." Hajiya ta ce, "Ungo naka." Ta yi masa umbola. Wato marin ma ne kawai ko?
Ka faɗa da bakin ka doke tan kenan. To san ba zan lamunci wannan rashin hankalin ba. Ka je can gidansu ka bata haƙuri, ka sa matarka a gaba ku tafi. Kada na ƙara ji ko da tsinke ka tsikare ta da shi balle mari. Idan ba haka ba wallahi zan ɗauke ta. In ya so ka koma inda ba a san darajar ka ba, ka je can ku ƙarata, ni kuma in fidda hannuna a kanka. Ya sunkuyar da kai, duk me yayi zafi Hajiya? Zan je in ga Baba Ahmadin, zan ba shi haƙuri, amma dan Allah ki sa min albarka. Ya bata tausayi matuƙa. Allah ya bata ‘'ya'ya masu gudun zuciyarta, su bi kacal amma kamar 10 ta haifa. Zurfin ilimin zamanin su bai sa sun gangare mata ba. Ko mi ta ce i ne, ko da bai yi masa ba. Sai dai har yau bata ƙara ta da zancen Sa'id da Laila ba. Ga dukkan alamu ba ta son zancen kwata-kwata, duk da ta amincewa ranta gaskiya ne tunda har Sa'idin ya furta mata da bakinsa. Ya dai nemi gafararta, ya kuma ce ta taya shi neman gafarar Ubangiji. In Allah ya yarda wani abu makamancin wannan ba zai kuma faruwa da shi ba. Insha Allahu. Yasa aka fiddo jakunkunan da ya zo da su, suturu ne dankare ya ware na Sa'id. Hajiya ta ji daɗi sosai. Sannan ya ce sauran a raba wa dangi. Ta ce to matarka fa? Ya ware wasu ya ce ai a kai gidansu, ita zai bata nata daban. Bayan shi tunda ya tafi ma ko a mafarkin shi bata zo ba, tunanin shi na Laila ne. Sai dai ya ce Allah ya yaye masa. Duk kawaicin Baba Adamu yau ya fitittike ya gwada masa shi ma yana son ‘yarsa. Bayan dogon kai ruwa rana da ban haƙuri sannan da ƙafa sharuɗa, sannan ya yarda ya kira Aishan suka tafi, wanda ita kam kamar akan ƙaya ta yi watanni 3 nan cike da nadamar fitowarta, domin ta tabbatar kafin ta sake samun wannan daular da tsadaddan miji irin nata a matsayi da ajin rayuwarta abu ne mai matuƙar wuya, ko a ce ba zai yiwu ba. Allah ne ya kashe ya bata, wautarta za ta ƙwace mata. Don haka tun a mota ta soma zuba masa hira, tun yana share ta har ya fiye mata. Suna yi wa Baba Adamu dariya sharuɗansa na duk ranar da ya ƙara dukanta zagewa zai yi ya rama mata, don bai fi shi ƙarfi ba. Tun zuwa Sujud Laila ta samu abokiyar ɗebe kewa. Duk sanda bata da darasi tana sassan Sujud, ko ita Sujud ɗin na nasu ɓangaren, ko su shiga gari idan Ismail baya nan. Cikin watanni 5 da suka biyo baya, akawun ɗinta ya yi nauyi don bata taɓa komi cikin albashinta ba. Ismail ya ɗauki nauyin rayuwarsu gaba ɗaya, kuma Egypt ba kamar London ba, ba ta biyan kuɗin haya, gida ne nasu na ƙashin kansu. Duk da matsin tattalin arziki da ƙasar ke da shi, wannan bai sa al'ummar ta zama cikin talauci ba. Egypt ƙasa ce mai daɗin zama da albarkar abinci, da suturu da wadatar ilimi, da ƙwararrun ma'aikata kiwon lafiya. Kullum cikin kwanciyar hankali da wadata suke, banda yanzu da suke fuskantar matsin Amurka. Sai dai damuwar Laila ɗaya, Abbas, ina za ta nemo shi? Kano da girma, kai ita duk zamanta a Najeriya ma bata taɓa zuwa Kano ba, bata san ina take ba. Tana dai ji ana faɗa Kano Kano a bakin Sa'id da Muhammad, amma bata ma taɓa tambayar su wani sharhi a kai ba. Ta kuma gwada lambobin shi na Birtaniya, an gaya mata ba amfani da su sam. Wataƙila Allah ya rubuta iyaka haɗuwar mu kenan, ta tambayi kanta cikin sanyin murya. Haɗuwar kan hanya ce ta zama haɗuwar zuciya. Aminci, kyautayi da abota ne suka haɗu, suka yi gingime man gini a zuciya, wanda hakan ya janyo zuciyar take so amma baki ya gaza furtawa. Sai dai sautari fuska kan gaza ɓoye zahirin abin da ke zuciya, domin zuciyar na ragaita. Sai dai kuma a rashin sani na ashe ba ni da ‘yancin wannan al'amarin. Ta tuno kalaman wasiƙarsa, idan ta yi wa waɗannan kalamai fassara ta hankali. Abbas na son ta, sai dai auren da take da shi ya zama shinge. Ta yi murmushi ita kaɗai ta juya ta rungume filo. Kana da ‘yanci Abbas, yanzu kana da ‘yancin, dukkanmu muna da ‘yancin. Allah ya haɗa fuskokinmu cikin gaggawa. Idan ta ce tunanin Abbas da soyayyar shi da ta yi kane-kane a zuciyarta za ta dinga yi, la shakka za ta samu matsala akan aikinta. Don haka take rufe fayil ɗin zuciyarta a duk lokacin da take tare da ɗalibanta, waɗanda suke ƙaunarta saboda ƙarancin shekarunta da manyan kwalaye haka. Kuma a lokacin ne Jami'ar Al-Azhar ta tura ta ƙaro in service a Jami'ar Ummul Ƙura da ke Madina. Duk yadda ta yi don ta cogewa hakan, abin ya faskara. Domin tsarin su kenan, dole ka mallaki kwalin PhD a matsayinka na staff. Wannan ne zai baka damar zama dakta a ilimi. Sai dai aure da iyali na sanyawa a barka a nan cikin Alkahira, wanda bata da ko ɗaya. Ta samu Momi da Ismail take gaya masu batun tafiyar ta Saudi Arabia. Sujud sai ta hau kuka, ita bata yarda ba. Ismail na dariya ce, haba Sujud, sai ka ce wata ƙaramar yarinya, abin da ba za ta dinga zuwa ko mu mu je ba. Buɗar bakin Sujud sai cewa tai, ni sai dai mu tafi tare. Laila da Ismail suka ƙwace da dariya. Momi bata ce da su komai ba. Sai da Sujud da mijinta suka tashi, Momi ta dubi Laila sannan ta ce, kina da yaƙinin cewa za ki iya riƙe kanki da mutuncinki tsayin wannan lokacin ɗin?
Kawai sai Laila ta fashe da kuka. Ta rasa ranar da Momi da Ismail za su daina yi mata kallon wata mara imani. Wani irin tuba suke so ta yi akan kuskurenta wanda ba ta yi ba? Shekara guda har da ɗoriyar watanni sun kasa yi mata kyakkyawar shaida. Momi ta saki baki tana kallon ikon Allah. Ta ce, "To menene abin kuka cikin magana ta?" Ta ce, "Kun kasa yarda da ni, Momi. Da zinar halina ce, da na yi ta yin ta inda babu mai ganin aibuna. Babu mai ganin aibinta, da kuma ban faɗa ba. Balle ku san na aikata." To, masu sauraro, a nan za mu dakata. Ni Mami ba nake cewa mu lafiya.